Kuma dangane da lahira sun yi yaqini, suna da tabbacin cewa lahira za ta. Abinda aka saukar ga manzon Allah shine alqur'ani, abinda aka saukar kafin su sauran littattafai, at-taura, Linjila, zabura da sauransu. Wa bil akhirah, lafazin al akhirah bi ta'i ta'anis kamar mu'annas ne na al akhir, wanda shine didd al awwal, abinda ba na farko ba sai a ce masa ne al akhir. To shine suka ce al akhirah a nan gurin na'at ne, al man'ut din an shafe shi, shine ad-darul akhirah. Dan Allah fi tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka wallazina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum, ay wa bid daril akhirati hum yuqinun. Amma sai aka shafe ad-dar anan dan ka ji can ka aro ta cikin suratul Qasas, tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma da Ibn Malik yace wa ma min al man'ut wan na'at wa kullu yajuzu hasbuhu wa fi an-nasi jazakallahu khairan. Lasan ma haddathu al-fiya da malami wa fi an-nasi yaqil wa ma min al man'ut wan na'at wa kullu yajuzu hasbuhu wa fi an-nasi yaqil. Wato da na'at da man'ut duk wanda aka hankalce shi, in dai mai hankali zai iya hararo shi, ba sai rubutu ya rubuta shi ba, sai a ƙyale shi. In ka zo ne zafi sai ka kaddara shi. Wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan sun ke kan shirya daga wajen Ubangiji. Wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kuma waɗanda suke masu rabota. Allah sa mu cikin lafazin alfalah, samun abin da kake so, gujewa abin da kake jin tsoro shine alfalah. Almuflihun, waɗanda za su dace da abin da suke so, su gujewa kuma abin da suke jin tsoron ya same su. Abin da duk mummune suke so ko shine aljanna, abin da suke jin tsoro kuma shine wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljannar ka, ka tsayar da mu daga wutar ka. Ina ganin ana ya kamata mu dakata tun da yau karan fara ne. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.